Barkanku da zuwa shashinmu na labarun crypto a yau. A yau Crypto Solutions dai ta yi tsunduma cikin duniyan crypto, ta kuma kawo muku wasu muhimman kanun labarai kaman haka. Da farko dai za mu fara ne da gidan jarida ta Bitcoin News, wanda ta wallafa cewa token masu suna GRT da Link sun samu hauhawan farashi a yau Juma'a, wanda wannan hauhawa da aka samu an yi sati 6 ba samu irinsa ba ga wannan token ɗin guda biyu. Ga wanda suke siya wannan token ɗin a yau suna cin kayan ciki. Hakanan a nan Bitcoin News ta kara wallafa cewan Bitcoin dai a yau tana wato ana siye da sayarwanta ne a dala 24,000, wanda an yi sati 6 shi ma ba samu Bitcoin ta kai wannan farashi na dala 24,000 ba. Hakanan Iranian, wato gwamnati na Iran, sun wallafa cewan za su taimaka ma wato masu mining crypto saboda samun dama na amfani da green energy ta hanya mai sauƙi, saboda ba su dama su yi wannan mining ɗin cikin sauƙi. Wannan na nuni ga yanayin da ake ta samun karɓuwan crypto a duniya. Hakanan gidan jarida ta Coindesk ta wallafa cewan mutane da dama wanda suke harka ta crypto suna cikin wani yanayi na annashuwa, lura da cewan wato kasuwan crypto dai yana ta hauhawa a wannan wata na Julai. Wannan ke nuni da cewan crypto dai da mutane suke ganin ya mutu bai mutu ba, yana nan yana ta ƙoƙarin hauhawa. Har yanzu dai Coindesk ta kara wallafa cewan wato ETC, Ethereum Classic da Uni da Matic dai sun wato taka rawan gani a wato kasuwancin crypto a duniya gaba ɗaya, da ya sa kasuwan wato a farashin kasuwancin crypto a duniya gaba ɗaya ta tara dala tiriliyan 1.15. Daga nan muka tattara akalanmu zuwa Cointelegraph. Cointelegraph dai ta wallafa cewa ana samun yawaitar mutane da ke tallafa wa mutane da ke zama a Ukraine da kuma Russia ta hanyar crypto da kuma digital asset. Wannan ke nuni da yanda mutane ke karɓan ita wannan blockchain technology ɗin. Daga nan dai muka kara ɗauko muku labari a nan Cointelegraph. A wannan labarin mun samo cewan Vitalik ya ba da ra'ayinsa dangane da DAO, a inda yake cewa bai kamata a ce mayunwaci yana riƙe da wani sashi na shugabanci na DAO ba, sabida duk wani mayunwaci yana yin wahala ya iya shugabantar mutane. Daga nan muka shiga jarida ta wato Crypto Daily, wanda ta wallafa cewan ita El Salvador har yanzu tana cikin farin ciki da kuma annashuwa cewan ta karɓi wato Bitcoin technology da wuri. Daga nan muka shiga gidan jarida ta U Today. U Today dai ta wallafa cewan Shiba Inu ta samu ci gaba sosai ko cin nasara a abubuwan da take so ta aiwatar a kan Shiba. Wannan ke sa mutane da ke wato riƙe da Shiba suke cikin farin ciki da annashuwa a yau. Daga nan muka ƙara ɗauko muku wani labari a ita nan dai U Today, inda aka nuni da cewan wato akwai token mai suna Ravencoin. Ravencoin dai ya samu wato hauhawan farashi a tsakanin kwana 2 na kashi 50. Wannan ke nuni da yanayin da mutane ke cikin cin kayan ciki. Daga nan dai za mu rufe labarunmu a yau da wannan labari na Watcher Guru. Watcher Guru dai ta wallafa cewan wannan babban kasuwa ta FTX da ake hada-hadan crypto a yau sun samu wato cikakkiyar yarda na yin siya da sayarwa da hada-hadansu na crypto a ƙasa ta Dubai. Wannan ke nuni ga yanayin da wato ƙasashe da dama suke karɓan wannan technology na blockchain. Muna fatan kun ji daɗin wannan labarinmu, in kuma kun ji daɗi ku danna mana subscribe.